Wannan mai tambayar yana cewa, "Assalamu alaikum malam, menene fassarar mafarkin karɓar rai, ma'ana kamar mutuwa kenan?"
Shehu Gani Anabulsi ya fassara mafarkin karɓar rai a cikin littafin sa Taɗiru, mujalladi na farko, shafi na 356, babu nuni, babu da ke magana a kan nuni, yake cewa duk wanda ya mafarki ga yana ana karɓar ransa. Lallai wannan mujadala ce ko jayayya da za a yi a cikin lamarin addini ko kuma shakku a cikin Alƙur'ani. Duk wanda ya ga ana karɓar ransa gashi nan kuma yana halin tafiya ne, to lallai mai wa ƙila aure zai yi, ba magana ne na karɓar ransa za a yi ba, saboda bayan an yi rasuwa ana yin taro, to sai zama taron ɗaurin aure ne ba taron mutuwa ba. Duk wanda ya ga ana karɓar ransa a cikin gida, to zai juya ko dai ya bar wannan gidan ya koma wani gida, ana ganin ƙila sake gida zai yi, saboda wanda ya mutu ana sake gida, ko kuma a'a, wani kasuwanci zai sake ya koma wani kasuwancin daban. Babu da yake da alaƙa da karɓar rai gaskiya na da bayani da yawa, sai dai ya danganta da ɗabi'a, al'ada, addini, shekaru. Ta haka za mu fassara shi zama da kai sosai. Allah shi ke da sani.
Masoyan Annabi Shakamalan Awwal Adali, masanin fasarar mafarki mai domin Annabi.